Mu shugabanni na dukkan ɓangarori, ba kawai 'yan arewa ba. Mutane sun kira ni daga kudu, daga yamma, daga ko'ina kan cewa ga fa abin da yake faruwa wanda ya nuna cewa babu tausayi, abin ya ƙazanta, inda zai kasance yara da ba su balaga ba, ba su san zafin kansu ba, sun samu kansu cikin tarzoma da kuma zanga-zanga, an bar su cikin yunwa. Lalle wannan abu ya ba mu tsoro, kuma na tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta yi la'akari da fushin mutanen Najeriya, ba kawai na arewa ba. Mu kuma a matsayinmu na gwamnoni ya daɗa nuna mana cewa eh, akwai abin da ya kamata mu yi wanda ba ma yi, wanda na kulawa da yara. Idan ma aka yi kame-kame, ya kamata a duba ya yaran suke a cikin gidajen tsaro da aka tsare mutane da sauransu. Gaskiya hankalinmu ya tashi.
Ana cewa yaran nan tun cikin watan Agusta aka kama su, kuma an yi rubuce-rubuce aka yi bayanan suna ta yawo, amma ba a ji shugabanni daga arewa sun yi magana ba sai yanzu da aka hotunan su a yankwane a kotu.
To ai ka san abin yana da hawa biyu. Na farko tukuna, dole ne a kawo hukunci a wajen sha'ani na tarzoma da zanga-zanga. Mu a matsayinmu na shugabanni ba za mu ce mun yi na'am da tarzoma ba da kuma zuwa a fasa kantuna ana ɗiban kaya ba. Amma abin takaicin shine idan an kama musu, ko ɓarawo ne yana da hakki, balle ma wayannan yara ƙanana. Mun ɗauka manyan yara ne aka kama tunda ba wanda ya san su. Wayansu ma almajirai ne suna bin malamansu. Kuma ka san babu ƙidaya a irin wannan. Ko gwamnan Kano inda aka yi wannan bai san su waye ba ne. Balle mu da muke Bauchi, kaga ba kowa a ciki. Amma dama muna sane cewa an kama. Mun ɗauka za a yi adalci kuma ana kula da su kamar yadda muka sani akwai gidan yara na wakafi da ake ajiye yara wanda ba su balaga ba. To amma fitowansu ya ɗaga mana hankali da alaman cewa an bar su cikin yunwa da kuma rashin kula da kuma cuce-cuce iri-iri. Mun tir da wannan ƙuduri da gwamnatin tarayya ta yi, wanda akwai dokoki iri-iri wanda ya kare yara matasa da ba su balaga ba, kamar Child Right Act, wanda mun rantaba hannu a kansa bisa yarjejeniya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma duk da haka ba su ji ba su gani ba, ko yanzu ma sun kawo ƙa'idodi iri-iri kafin a sake su.
Bayanai na cewa ministan shari'a kuma Attorney General na tarayya ya karɓi shari'ar daga hannun 'yan sanda. Kamar baka ga kamar gwamnati ta ɗauki mataki, watakila za a shawo kan abin?
To wannan kuka bayan mutuwa ne, saboda an riga an wahala kuma an galabaita. Yara sun sha wahala kuma zuciyarsu ya bushe. An haɗa su da tsangararrun masu laifi wanda watakila abin da ba su sani ba, ba su sha ba, sun shiga cikin wannan abu ba da son su ba, ba da sanin su ba. Mu ma mun samu irin wannan Azare, amma namu bai kai haka ba. Ko da aka kama su maza aka sake su, kuma mun ƙoƙari mu gane cikin kidaya su wane ne, su wane ne malaman su. To abin yana da wahala. Wayansu ma kawai iyayensu ne sun ba da su a je almajiranci da su, ba sani ba suka shiga wannan, ba da sanin iyayensu ba, da sanin malamin ba, saboda babu kulawa.
Amma ku gwamnoni takamaimai wani haɗin kai za ku bayar ko me za ku yi takamaimai don ganin cewa waɗannan yara sun samu mafita?
A yawancinsu daga Kano ne da sauran duk gwamnonin da zai kasance wayannan, misali idan akwai daga Bauchi, ai tun da ma an ce za a ba da belin su akwai ka'idodi, to duk abin da za a kawo a cika ka'idan beli za mu yi. Amma kuma dole a ga yadda me za a musu bayan tagayyara da suka samu kansu a kai, kuma a daɗa magana wa gwamnatin tarayya cewa ba a wulaƙanta mutane, ba a tozarta mutane, ba a cin mutuncin mutane, don mutane su suka zaɓe su. To babu wani doka da ya sa za a ci mutuncin yaro ɗan ƙarami wanda bai balaga ba, bai san zafin kansa ba.